Kuma na ji Tukur Dan Fulani ya ce zan gani, to zan ga alheri. Ba ni cikin watan da aka iya wannan barazana a ce wai zan gani. Ni zan gani ban da alheri. Duk barazanar da siyasa ko dan siyasa ya yi, an taɓa mai irinta. Don haka babu wata barazana wadda wani zai iya bani tsoro wallahi. Magana zan gani, wallahi zan gani, kuma alheri zan gani. Kuma duk abin da a shirin mutum kada ya fasa, banda manuwa ta cewa ya fasa. Duk abin da ya shirya a kaina ya zo ya yi, ni I'm ready. Ba wani jin tsoro, ba kuma abin da zai sa in canza kalamaina. Na faɗi kuma wallahi gobe zan ƙara faɗi. Har sai ran da mun haga an cimma nasara, shugabanni sun kira. Dan Maliki ya ce wai na yi magana ne don a kore su ko a canza su daga fati. To ai ita jam'iyyar nasara take nema, ba rashin nasara ba, kuma ba gado ba ce. Ba dole sai an baka kai a sakataren fati ba, dole sai an ba wani shi a ciyaman na fati ba. Nasara muka biɗa. Don haka hako ni abin da shawara ta, a ɗebo mutane zakakurai, mutanen kirki masu mu'amala mai kyau da mutane, a nemo su a zo a yi wannan tafiya da su, a sa su gaba da mutum nasarar da muka san mutum. Da mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, da mai girma tsohon gwamna Matawallen Maradun, kuma ministan tsaro na yanzu, su kira wa'annan mutanen su saita mana su a hanya, don mu nasara muke nema. Su kira su su saita su a hanya, domin in an gaba su tafiya haka, zan ƙara maimaitawa, in dai za a bar tafiya a haka, to wallahi ko ya ce in dai za a bar su a hakan ba a gyara musu zama ba, kuma a ba su cigaba da shugabanci, wallahi ba za mu yi nasara ba. Na ƙara maimaitawa, kuma ba zan jayi ba, kuma ba zan yi denying ba, ba zan ce na sani ba akan wannan magana, don na san bisa ga gaskiya na kayanta. In dai ba za a kira su, shugabanni su kira su, su zauna da su, su faɗa masu inda suke da kurakurai, su nuna masu, mai girma Abdulaziz Yari Abubakar da mai girma ministan tsaro, su kira mai girma Tukur Dan Fulani, su kira Dan Malikin Birnin Magaji da duk wa'ansu da ire-iren su, su kira su, su nuna musu wannan tafiya ba kamfani ba ce, ba kuma gidan wani mutum ba ne individual shi ɗaya kan shi, gida ne na al'umma, gida ne kuma na neman nasara. Don haka a kirawo mutane, a nuna musu inda suke da kurakurai, su kai su gyara da mutane. In ba a yi haka ba, na ƙara maimaita, na jaddada, wallahi muna tare da matsala. Duk ice mai daraja sai da rufi. Yau da mutane suke gindi-gindin wa'annan mutanen, da ya ba da ƙaimi da ƙoƙari da gudunmawa, wallahi sun mutallahi da yanzu PDP ta raunana. Muna fira su suna can Abuja zaunan shi, ba ya shigowa nan, bai san abin da yake ba, bai san da abin da ake yi ba. Amma mu muna hira cikin mutanen PDP, muna hira cikin mutanen Aminu Sanin Jaji, muna hira cikin mutanen Kabiru Garba Marafa, muna hira cikin mutanen Mai Abga da duk makamantansu. Mun ji abin suke faɗi a bakin su, ba daɗin wancan tafiya suke yi ba, suna yin ta ne don dole, don ba a tuntuɓe su ba. Wayan ba za a yi yin ƙoƙari ana tuntuɓa su ba don a dawo da su a wannan tafiyar, don tafiyar ta mutu shiga ba. Tun salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Musa Buzu garin Danjuma, a tsohon shugaban matasa na jam'iyyar APC, kuma tsohon SA mai ba gwamna shawara ta musamman, gwamna Muhammad Matawallen Maradun.
Honorable, masu kallon mu da kuma masu sauraron mu za su so su ji me makasudin kiran wannan taro na manema labarai da kira kuma a gaggauce.
Alhamdulillahi, na kira wannan taro ne domin jinjina da girmamawa da yabawa ma shugabanni na jagorori na wannan jiha har ma zuwa tarayyar Najeriya. Don in na ce na wannan jiha, zan ce mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara kuma Marafan Sokoto, da kuma mai girma tsohon gwamna Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa, kuma ministan tsaro na yanzu, muna fatan Allah ya ba su kariya. Kamar yadda muka sani, babban dalili na zuwa wannan wuri in gayyato ku shine saboda Bahaushe ya ce yaban gwani ya zama dole. Ya zama dole a wannan jiha tamu mai albarka, ya zama dole ga duk mutumin da yake wannan jiha, ko da ba mazaunin jihar nan yake ba, to ya zama dole ya yaba ma jagora, dattijo, mutumin kirki, mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, a bisa abubuwan da ya mana na alkhairi, wa'anda da ana samun shugabanni ire-iren shi a wannan jiha tamu mai albarka, to ina ganin da an samu sauƙin rayuwa fiye da yadda ake zato. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar, na shigo ta wannan kafa ne domin in yi godiya da yawun al'ummar jihar Zamfara, da yawun al'ummar ƙaramar hukuma ta Birnin Magaji, a bisa abubuwa na alkhairai da kai mana ta fanni daban-daban. A babu abun da ya fi a lokacin da mutum yake cikin matsatsi a taimake shi a wannan lokaci. Ina ganin babu wani abun da ya fi wannan abun lada da kuma Girmamawa ga duk wanda kai ba abin. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, a lokacin da muka zo za mu kama ibada, ibada wadda Allah ya ban kai ne wannan sirrin ladar da za a babawa. Za ka tashi tun misalin ƙarfe 5 ka yi sahur, za ka kame bakinka kuma har zuwa 6:30 zuwa 6:40. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar ya yi ƙoƙari ya taimaki 'yan wannan jiha, ba ɗan jam'iyyar APC ba ko ɗan PDP ko ɗan APGA ko me kake yi, wannan gudunmawa ina da yaƙini wallahi ya kai gidanka na abin da ya shahi abinci. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar bai tsaya a nan ba, kuma ya gayyace mu muka je gidan shi. Mu 'yan Birnin Magaji kusan mu ne na farko, azumin farko muka je muka buɗe baki gidan shi, ya mutunta mu, wanda duk abin da kake iya ci a gidan ka ci shi, mai ɗaukowa ya ɗauko. Kama daga dangin kwaɗayi wanda aka ce ma nama, kusan mu dai a rayuwarmu mu 'yan arewa da ma mutanen kudu babu wani abu za ka ce wanda aka ce ma yana da daɗi wanda ya fi nama ga kowane irin talakan da ke ƙasar nan. Mai girma Abdulaziz Yari ya cishe mu da kowane kalar abinci, ya kuma bi mu da suturori, ya kuma ba mu kuɗaɗe. Mai girma Abdulaziz Yari ba a nan ya tsaya ba, bayan mun dawo gida kuma ya biyo mu ya ba mu shanaye. Kowace local government, babu local government ɗin da ta kasa samun aƙalla sa 24. Da wannan za mu ma wannan dattijo mutumin kirki addu'a cewa Allah ka biya bukatun shi, Allah kuma ya zama gatan shi, Allah shi jagorance shi da inga muka iya tunani mu a zukatanmu da har inga ba mu tunani muna son Allah ya kai shi. Allah ka zama jagoran shi, ya zama gatan shi. Da muka yi sa'a a wannan jiha tamu mai albarka, sai Allah ya kawo haɗin kai da shi da mai girma ministan tsaro, magana su ta zama ɗaya, kuma suka yafi juna a dukkan kurakuran da suka faru, kuma suka tafi bai ɗaya. Da an biya wasu shedannun mabiya, da tafiya bata kasance abin ta kasance ba. Mai girma Matawallen Maradun shi ma ya yadda ya ba da haɗin kai, ya taimake mu da abinci, ya bi mu kuma saboda gudun kada a cutar da talaka ko kuma saƙon shi ya kasa zuwa wurin da yake son ya isar da shi, sai ya ce kowane talakan da ake son a ba kuɗin nan, akalla kowace local government ba a rasa mutum 450, mai naira 100,000, mai naira 200,000, mai naira 500,000. Mai girma minista ya ce kowane a bada akawun ɗin shi don kada a baka sako ka tai wurin ka ba mutum 100,000 ka rage ka ba shi 50,000. Mai girma Matawallen Maradun sai ce kowane a sa mashi akawun ɗin shi, talaka sai dai ya ji ƙyararran kuɗi sun sabka. Muka je muka biya bukatunmu. Muna yi wannan mutumin kirki fatan alkhairi, Allah kuma shi ƙara haɗa kawunan su. Muna son wannan tafiya da suka riƙe ta haka, to duk wani shaidanin da ya ware ya ce ba tare da su yake ba, ina da tabbaci da izinin Ubangiji ba zai yi nasara ba a wannan lokacin, da izinin Ubangiji, saboda Allah ba ya tozartar da mutum da yake taimakon al'umma. Da haka nake cewa Allah ya saka musu da alheri.
Kamar Honorable, akwai wani audio naka da muka tsinta yana yawo a kafafen sada zumunta, a inda muka ganin kana bayani na nuna kasa waɗansu jagorori ko wasu shugabanni a wannan jiha a matakin jam'iyya. Bari mu fara da shugaba na ita jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Mun ga kana waɗansu bayanai na nuna kasawa shi da kuma waɗansu batutuwa waɗanda kai kai su kuma ya kamata a ce mu nemi ƙarin haske a kansu. Kuma masu kallon mu da masu saurare za su zo ku musu ƙarin haske akan waɗannan bayanan da kai ga shi shugaban jam'iyya na jihar Zamfara.
Alhamdulillah, mutane daban-daban suna yin magana akan wannan audio, wanda wasu sun fahimce ni, wasu kuma ba su fahimce ni ba. Ni kuma na san wannan jihar tamu a kalubalen da muke ciki, to ba mu da abun da muke so irin mutanen da ka iya tahowa su faɗi ina kurakurai suke don a gyara. Ba mu da wata nasara, ba mu da wani ƙoƙari wanda ya fi jam'iyyar APC. In jam'iyyar APC ta yi nasara, dukkan mu mun yi nasara. Sanda muka samu jarabawar da muka samu, da Allah bai jarbe mu muka samu wannan matsalar ba, da ba wannan magana ake yi ba. To ba shi yiwuwa a wurin mu muna ganin abin da yake faruwa. Yanzu misali an ce na yi magana, ko kuma ni na tabbatar da na yi magana akan mai girma ciyaman na fati Tukur Dan Fulani. Misalai zan ba wa wurare daban-daban. Yan jiha kuke, dan jiha nake. Yana da kyau a ce kana dan jam'iyya kuma kana jagora, kai ne ciyaman na fati na jihar nan. A ce tun da Allah ya kawo jarabawar da ya kawo mana a wannan jiha tamu ta Zamfara, baka taba zuwa muka ji an ce ka gayyato wasu yan PDP ba, ka rabo su da tafiyan da suke, waɗanda yan PDP cikin akuba suke, cikin fitina suke, taɓi kawai suke so, son suke kawai a tuntuɓe su. Amma ban taɓa jin sadda an kace ga wasu mutanen PDP bane Wa'anda mai girma Tukur Dan Fulani ya yi ƙoƙari ya nuna cewa abin da yake so ya jawo mutanen da ake gindin su. Ai dukkan ice bai da daraja sai da rufi, duk ice bai da daraja sai da rufi. Yau da mutane suke gindin wa'annan mutanen, da ya ba da ƙaimi da ƙoƙari da gudunmawa, wallahi sun mutallahi da yanzu PDP ta raunana. Muna fira su suna can Abuja zaunan shi, ba ya shigowa nan, bai san abin da yake ba, bai san da abin da ake yi ba. Amma mu muna hira cikin mutanen PDP, muna hira cikin mutanen Aminu Sanin Jaji, muna hira cikin mutanen Kabiru Garba Marafa, muna hira cikin mutanen Mai Abga da duk makamantansu. Mun ji abin suke faɗi a bakin su, ba daɗin wancan tafiya suke yi ba, suna yin ta ne don dole, don ba a tuntuɓe su ba. Wayan ba za a yi yin ƙoƙari ana tuntuɓa su ba don a dawo da su a wannan tafiyar, don tafiyar ta mu ta shiga ba? Tunda mu mun sani wallahi nasarar mai girma Abdulaziz Yari Abubakar da nasarar Matawalle ita an nasarar duk ɗan jihar Zamfara. To amma ina za mu samu nasarar face mu da an makarabai ci gaba da tuntuɓar mutane, muna jawo su, muna nuna masu in an masu rahimu ba su haƙuri don mu dawo da su wannan tafiya. Ina ganin shi an nasara gare mu, ba wai mutum ya tafiya shi ba. Ni ba ƙarya nake yi ba, na rantse da wanda ya ta Allah, akwai mutane daban-daban waɗanda za su faɗa ma wannan magana. Sannan ina son ka san wani abu cewa dukkan matashi da a jihar Zamfara, duk matashin da ke jihar Zamfara, a faɗa man wani matashi ne waɗanda muka wannan gwagwarmayar, waɗanda muka ba da rayuwarmu da dukiyarmu da dukkan wani abubuwa namu, a faɗa man ina ne irin shi ciyaman na fati ya ka iya saurare mu, ko mu mai audio ya ɗauka, ko mu tura mai text ya yi replying, ko kuma mu kira shi ta waya ya ɗauka. Baya ɗauka. Ai ba taɓa shugabanci haka nan ba. Don haka shi ya sani faɗa abin da na faɗi ba ƙarya bane. Ko kuma a hito a faɗa man cewa akwai mutanen da shi kan shi ba dai wasu nan laƙamo musu shi suka kawo mashi ba, a ce shi kan shi shi ya je ya ba su hankuri, ya nuna yana da buƙatar yi wannan tahiyar da su, har ya dawo da su, ya kawo mai girma Matawalle ko kuma ya kawo mai girma Abdulaziz Yari, ya ce wa'annan mutane sun yadda, sun gano sun yi kuskure ko kuma an masa kuskure, amma an yarda za a gyara wannan matsalar ta wuce, sun dawo mun zama abu guda. A faɗa masu ɗaya.
Honorable, na san yanzu waɗanda za su kalle mu kai tsaye a wannan kafafe da muke tattauna da kai, waɗansu ba su ji menene ka faɗi a cikin wancan audio ba. Za mu so ka ɗan faɗa mana ɗaya biyu cikin abin da ka faɗi, ɗaya biyu, kalamai biyu waɗanda ka faɗi cikin wancan audio waɗanda ya kamata al'umma su fahimce ka, su fahimci me ka faɗi a kan.
Ai magana da ni ita ce wannan. Na yi magana ne akan cewa wa'annan ba shugabanni ba ne. Na ƙara maimaitawa, ba su dace da shugabanci ba, da mai girma Tukur Dan Fulani da sakataren Soni, sakataren party. Hujja ta ita ce, dukkan mutumin da ya dace da shugabanci mutum ne mai hankuri. Dukkan mutumin da ya dace da shugabanci mutum ne mai iya kiran wanda ya ganin yama ba daidai ba, ya nuna mashi cewa ai su ne manya, su an manya. Duk wanda yake jihar nan a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kowane ne ƙarƙashin su suke, in dai dan jam'iyya ne. Amma ba su iya ƙoƙarin rinka tahowa. Yanzu akwai mutane daban-daban wanda kujeri gare su a cikin jam'iyyar APC, amma ba su cikin jam'iyyar. In ka fahimce ni, ba wai ba su cikin jam'iyyar ba, wasu ɗaiɗaikun mutane, wasu tsiraru sun jaye su, sun raba su da tafiyar, suna ma tafiyar tafiya angulu, suna mata gwiwa. Don haka wani su ba za su iya yin ƙoƙari ba su gano me allaifin da an ka masu, me a kuskuren da an ka samu tsakanin su da in tsakanin su da shugabannin ne, a gano me a matsalar don a gyara. In tsakanin su da su ne ciyamomi na shugabannin fati, su jawo su, su nuna ga kuskuren da aka yi a gyara. Sai zan ba a haka nan, kawai dai mulki ne ake yi, sun tafi su sun zaunan su, sun kyala mu mutanen da ke nan ƙasar, sun ƙyale mu, mu ɗaya muke ta ɗawainiya. Yau ka faɗa mu mutum ya yi haƙuri, gobe ka faɗa mai haƙuri. Kuma mu ko mun kirawo su don mu nuna musu cewa ga abun da wane ya ce, ko kuma ga abun da wane ka son a yi, ko kuma wane ya son a yi tafiya da shi, ba su saurare mu, ba su ɗaga wayar mu, ba mu masa audio su ɗauka, ba mu tura maka su text su yi reply. So don haka kaga akwai matsaloli.
To idan muka dawo ga shi ɗaya mutum da a shi sakataren jam'iyya na jihar Zamfara, shi ma na san akwai kalaman da ka faɗi a kan shi. To waɗanda irin kalamai ne, sannan me dalilin ka na yin waɗannan batutuwa?
Dan Birnin Magaji ne ni, ko an ki ko an so, ni dan Birnin Magaji ne, dan karamar kuma mulkin Birnin Magaji ne ni. Don haka duk wani da aka toya Birnin Magaji ya zama dole a ce na santa. Matakin local government ita ta Birnin Magaji da zone ɗina na Ƙauran Namoda, ina son kai ɗan jarida faɗa man cewa ga ranar da aka ce dan malikin Birnin Magaji ya wasu mutane masu taya PDP. Bari in baka wani abun mamaki. Na rantse da wanda ta Allah ba zan so in kama suna ba. Akwai mutanen da ka tahiyar PDP, PDP suke tafiya, amma yanzu duk sanda su suna son su dawo wannan tafiyar ta APC, ire-iren maganganun suka zuwa suna nan jibge, amma an kasa yin magana da su. Kana shugaba a wannan yanki wanda zone ɗin Ƙauran Namoda, ko ba komi kana cewa baka da shi.
Amma ban taɓa jin wanda an kace da Ƙauran Namoda ko kuma Birnin Magaji da mahaifanmu, ban taɓa jin wani mutumin da ya taso ba. Akwai yaran shi waɗanda sun ba AP, sun bi wata ɓangaranci, sun bi Aminu Sanin Jaji, amma suna nan ba su jin daɗin ta Aminu Sanin Jaji, kuma ba su da wani inkarjin wanda suka iya dawowa su dawo wannan tahiyar tamu su ce sun dawo, don ba su san wanda za su yi ba. Amma an kasa tuntuɓar su, tuntuɓa suke so, taɓi ɗaya suke so. Na rantse da wanda ta Allah, da za a rinka tuntuɓar mutane, da yanzu ko da za mu kai lokacin da ba wai 2027 ba, wallahi 2026, wa'annan mutanen da Kabiru Marafa da Aminu Sani Jaji, wallahi sai kawai ga kana biɗan mutanen su babu. Wallahi mai girma gwamna Dauda, na rantse da Allah, da mutanen mu suna tuntuɓa, wallahi tallahi da ba za a kai 2026 ba. Na rantse da Allah sai ya waiga gaba mutane bayan shi, dukkan da mulkin da yake da shi.
Wajen naka na ji akwai inda kai bayanin cewa a shi sakataren jam'iyya, idan dai ba kana ma da shi kana cin tuwo ne ana baka tuwo kana ci, to baka tasiri a jam'iyyar APC a birnin Magaji kuma da duk abin da aka samu ba za a ɗauka a
Gaskiya ne, shi abin da yake so hakko yaushe shi ne wai kai yaron shi ne, ba jama'iyya haka fata alheri ba, ba shi gar so ne. Dole duniya sai ka zama yaron shi, sai ka zama yaron shi, dan gidan shi kake. In ya ce kayi kayi, in ya ce ka bari ka bari. Sai ka rinka zuwa gidan shi kana zaune kana fira. Mu kuma babu ran da za mu yin wannan, don in muka zauna muka ce mu ma rinka jira za mu yi sai ran da manya suka ba mu mu ci, sai ran da manyan suka ba mu mu taimaki wani, sai ran da manyan suka ba mu mu taimaki iyalinmu, ina ganin za mu yi irin faɗuwa guzuma ɗa kwance uwa kwance. Ba zai yiwu ba a ce kana jagora ko kuma kana siyasa ko kana wani shugabanci, a ce ko yaushe ka yi zannan ka abin da ka so sai shugabanka ya ɗauko wani abu ya baka. To yaushe ka ci kan rage haka ba wani abin da damuwar dan malikin Birnin Magaji, dole sai ka zama yaron shi, kuma ba wai ya gayyato ka ba, kai dai ka je ka kai kanka wurin shi, ka yi la'ana, ka kaskantar da kanka, ka ce kana tare da shi. Mu kuma tsakaninmu da Allah, tahiyar APC muka buƙata, jama'iyyar mu muke buƙata, ba kowane irin mutum ba. Duk wanda jama'iyyar APC za ta kawo mana a matsayin shugaba, in dai mutumin da ya dace ne, in dai zai iya shugabanci, ya rinka sauraron mutane, ya rinka neman shawarwari ga mutane. Duk da kare na mutum, duk da ganin mutum kamar bai kai ba ko bai isa ba ko bai yi kaza ba, karkare na baiwa, don Allah ya ma mutane baiwaki daban-daban. Don haka yana da kyau a ce shugabanni suna rinka sauraron mabiyansu, ya aka yi kaza. Ba dole ba ne in mabi ya kawo shawara sai ka ɗauka, a'a, ya ba da shawarar sai ka kasa ta ga faifai, ka auna ka ga abin da ya bayar mi a dacewa shi ko rashin dacewa shi. In ka ga ya dace ka bi, fine, ba kuma ci baya ba ne.
To honorable, da yake ba mu da isasshen lokaci ƙwarai, yanzu kai matsayinka na jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, a birnin Magaji Local Government, da kai da jama'a kan yi matsayin ku ga shi wannan jagoranci na jam'iyyar APC a matakin jiha, tun daga shi chairman na sakatare bisa ga waɗannan?
Mu abin da muke ba da shawara, aiko a maganganu na shawara ne baya, cewa a yi ƙoƙari a kira wasu shugabanninmu, da mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, da mai girma tsohon gwamna Matawallen Maradun, kuma ministan tsaro na yanzu, su kira wa'annan mutanen su saita mana su a hanya, don mu nasara muke nema. Su kira su su saita su a hanya, domin in an gaba su tafiya haka, zan ƙara maimaitawa, in dai za a bar tafiya a haka, to wallahi ko ya ce in dai za a bar su a hakan ba a gyara musu zama ba, kuma a ba su cigaba da shugabanci, wallahi ba za mu yi nasara ba. Na ƙara maimaitawa, kuma ba zan jayi ba, kuma ba zan yi denying ba, ba zan ce na sani ba akan wannan magana, don na san bisa ga gaskiya na kayanta. In dai ba za a kira su, shugabanni su kira su, su zauna da su, su faɗa masu inda suke da kurakurai, su nuna masu, mai girma Abdulaziz Yari Abubakar da mai girma ministan tsaro, su kira mai girma Tukur Dan Fulani, su kira Dan Malikin Birnin Magaji da duk wa'ansu da ire-iren su, su kira su, su nuna musu wannan tafiya ba kamfani ba ce, ba kuma gidan wani mutum ba ne individual shi ɗaya kan shi, gida ne na al'umma, gida ne kuma na neman nasara. Don haka a kirawo mutane, a nuna musu inda suke da kurakurai, su tai su gyara da mutane. In ba a yi haka ba, na ƙara maimaita, na jaddada, wallahi muna tare da matsala. Kamar yadda nika faɗi baya, matsalolin da muka samu ni na sani, kuma duk wanda a jihar Zamfara, sai dai in yaƙi Allah, ya san an yi haka. Na rantse da wanda ya halitta Allah, matsalolin da muka samu kashi 75 cikin 100 shugabannin fati na haddasa mana ita, kashi 75 cikin 100. Saboda ba yiwuwa a ce kana shugabancin al'umma ba ka saurarin su, kana ganin cewa kamar ko da kama karya kuna iya cimma biyan buƙatar ku. Ai yau ko kana da kyau ka gama da wanka, in ji Bahaushe. In kana da mutum 60, yi ƙoƙari, ba wai da dubara ba da a'a, yi ƙoƙari ka gwada ma mutum yana da daraja, yana da muhimmanci, ka jawo shi don ka kulla mu'amala da shi, don ka jawo shi ta hobi abin da kake so, wanda in kai ka san manufarka mai kyau ce. Amma ba ka fanɗare ba, ka ƙyale mutane, kai ta tafiyar ka, kana yin abin da haka so, kana yin son zuciyarka, ba ka ɗauki komi kowa ba. Don haka muna ƙara kira da babban murya, wa'annan shugabanni, na ƙara maimaitawa, a kirawo su, a zaunar da su, A nuna masu cewa ga yanda aka so a yi wannan tafiyar. Ba mu da wata nasara wadda ta jam'iyyar APC a wannan jiha tamu. Ba mu, ni dai ni ban da wani abin da nake bugun gaba da shi sai jam'iyya. Ni jam'iyya ta nake bugun gaba da ita, don na sai an kai nasara na yi nasara, in ba a yi nasara ba na faɗi. Don haka ni nasara nake fata, kuma ba zan daina kira cewa waɗannan shugabanni a kira wasu a ja musu kunni ba, a nuna abin da a daidai a yi a yi. Wallahi kamar yadda ka faɗa ma, waɗannan mabiyan waɗannan mutane suka ɗan fanɗare suka koma gehe, da ana yin abin da ya dace da yanzu ba su tare da kowa bayan su. Ai akwai yan manuniya, ban so in kama suna mutane. Akwai wasu ɗaiɗaikun mutane suna nan suna ta cicciro mutane daga wurare daban-daban. Wani in ya ciro ya kai mazanna, wani in ya ciro ya kai ma shi mai girma Matawalle, a kira su wani a ce su je su saurare su. Wani in ya ciro ya kai mai girma Abdulaziz. Suna nan ana cire-cire, amma a faɗa man su wane ne wa'annan shugabannin sun ka ciro sun ka je sun ka kai ma shugabanni su. A faɗa man dawa dawa Tukur ɗan Fulani ya kira, dawa dawa Garsoni ya kira, suka je suka zauna suka ce sun fahimce su, suka je suka kai su ga shugabanni. A faɗa man ko da mutum ɗaya ne. Don haka ina da hujja, abin da na faɗi ni ba son zuciya ba ne faɗi, ba ƙarya ba ne ne faɗi. Sannan kuma na ji Tukur ɗan Fulani ya ce zan gani, to zan ga alheri. Ba ni cikin watan da aka iya wannan barazana a ce wai zan gani. Ni zan gani ban da alheri. Duk barazanar da siyasa ko ɗan siyasa ya yi an taɓa mai irinta. Don haka babu wata barazana wadda wani zai iya bani tsoro wallahi. Magana zan gani, wallahi zan gani, kuma alheri zan gani. Kuma duk abin da a shirin mutum kada ya fasa, ban da manuwa ta cewa ya fasa. Duk abin da ya shirya a kaina ya zo ya yi, ni I'm ready. Ba wani jin tsoro, ba kuma abin da zai sa in canza kalamaina. Na faɗi kuma wallahi gobe zan ƙara faɗi, har sai ran da mun haga an cimma nasara, shugabanni sun kira. Dan Maliki ya ce wai na yi magana ne don a kore su ko a canza su daga fati. To ai ita jam'iyyar nasara take nema, ba rashin nasara ba, kuma ba gado ba ce. Ba dole sai an baka kai a sakataren fati ba, dole sai an ba wani shi a ciyaman na fati ba. Nasara muka biɗa. Don haka hako ni abin da shawara ta, a ɗebo mutane zakakurai, mutanen kirki masu mu'amala mai kyau da mutane, a nemo su a zo a yi wannan tafiya da su, a sa su gaba da mutum nasara da muka san mutum ma.
Muna godiya sosai.